Bayan umarnin ECOWAS na tura dakarun sojoji zuwa jamhuriyar Nijar, a taronta na ƙoli da ta gabatar a ranar Alhamis, sojojin mulki dai sun yi biris da hukuncin ECOWAS na miƙa wato ragamar mulki ga hamɓararren shugaban ƙasar wato Nijar Muhammadu Bazoum, wanda aka zaɓe shi ta tafarkin dimokuraɗiyya. A jiya ne dai mun kawo muku rahoton cewa malaman addinin Musulunci na Najeriya sun isa jamhuriyar ta Nijar a ƙoƙarin shawo kan matsalar da ta yi dambarwa tsakanin sojojin mulki na Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa malaman addinin Musulunci na Najeriya sun tattauna batun da suka tattauna tsakaninsu da sojojin mulkin jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Malaman addinin Musulunci a Najeriya sun tattauna batutuwa da dama tsakaninsu da sojojin mulki a jamhuriyar Nijar. Bayan tayin da suka nema na neman taka irin tasu rawar a dambarwar da take ɓarke tsakanin sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar da kuma ECOWAS, malaman addinin Musulunci daga Najeriya sun samu damar tattaunawa da shugabannin mulkin sojojin Nijar. Wani lamari na neman kaucewa zub da jini ya haɗe kan malaman Najeriya da a lokuta da dama suke wa juna kallon hadarin kaji. Ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala ta Najeriya, malaman sun tattauna da sojojin juyin mulki na tsawon sa'o'i 3. Sheikh Bala Lau ya shaida wa BBC cewa tun da fari sai da sojojin suka fara neman afuwa game da rashin sauraron tawagar tsohon shugaban Najeriya wato Janar Abdulsalam Abubakar da Sarkin Musulmi da kuma sauransu. Katse wutar lantarki da hana shigar da abinci jamhuriyar Nijar ya jawo zanga-zanga, kuma matasa sun fito a ranar, shine yasa ba mu samu damar tattaunawa da su ba, amma sun ce mu bayar da haƙuri a madadinsu, kamar yadda Bala Lau ya shaidawa BBC. Ta ɓangaren abin da suka cimma, malamin ya ce an samu ƙofar tattaunawar diflomasiyya, domin kuwa sojojin sun ce a yanzu a shirye suke su tattauna da wakilan ECOWAS a kodayaushe. Tun daga yadda suka karɓe mu muka san cewa tafiyarmu ta yi nasara. Sun turo ministoci da firaministan ƙasar filin jirgin sama domin su zo su tare mu, sun kai mu kuma har fadar shugaban ƙasa da kansu. Mun tattauna kusan sa'a 3 da su, mun tattauna kan abubuwa da dama, mun isar da saƙo kuma mun yi nasiha domin a kiyaye zubar da jini, domin rikici idan an san farkonsa ba a san ƙarshensa ba. Mun ƙara nuna musu muhimmancin haɗin kai da ke tsakanin Najeriya da Nijar, domin tarihi ne mai nisa, in ji Sheikh Bala Lau. Ya ƙara da cewa sojojin Nijar sun yi farin ciki tare da murnar wannan ƙoƙari, sun kuma nuna za su bayar da haɗin kai domin a samu tattaunawa. Bala Lau ya ce akwai wasu saƙonni masu yawa da za su isar ga shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ECOWAS Bola Ahmed Tinubu, waɗanda ba za su faɗa musu a halin yanzu ba kuma ba za su faɗa wa manema labarai ba. Ko da aka tambaye shi game da lokacin da sojojin ke ganin ya dace a tattauna da su, sai ya ce, a ko'ina aka kira su za su je kuma a ko da yaushe. Cikin tawagar malaman akwai Sheikh Bala Lau wanda ya jagoranci tawagar ya kuma gabatar da bayani. Akwai Sheikh Karibullah Nasiru Kabara da Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi da Farfesa Khalid, sakataren ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, da Farfesa Salisu Shehu da dai sauransu. Malaman addinin akasari ana yi musu kallon shugabannin al'umma waɗanda suke ɗaukar kowa nasu ne, kuma ba su cika tsoron faɗan gaskiya ba, ciki har da masu mulki. Kuma a wannan rikici na juyin mulkin Nijar, malaman a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dahiru Uthman Bauchi su ne suka sanya kansu cikin wannan ƙoƙari na shiga tsakanin ECOWAS da kuma shugabannin mulkin sojojin Nijar. Kamar dai Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, ba ECOWAS ko Najeriya ba ne suka aike shi Ya je jamhuriyar ta Nijar. Haka zalika, a matsayinsu na masu karantar da addini, akwai kyakkyawan tsammanin ba za su fifita wani ɓangare akan wani ba, kuma za su yi ƙoƙarin faɗa wa kowane ɓangare gaskiya don cimma maslaha. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode bisa.